Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da wannan lokaci. Barkan mu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jami'in ɗan sanda, wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka suka yi ta tattaunawa tsakanin Mamma da Abba da Ibrahim. Gogon kuwa ƙala bai ce musu ba. Dama haka yake wani lokacin in rashin son magana yana kusa. A nan suka ci abincin rana sannan suka sake fita. Wai Alhaji Manu, kana kallo wannan ƙaramin ƙwaron yana mana wasa da hankali? Me kake tunani idan har su Goga suka sanar da shi wani abu a kanmu? Kai ma ka san asirinmu ya gama tonuwa. Babu wani sirrinmu da Goga bai sani ba. Ni ban ma san ta yadda aka yi ya tsaya shashanci har wannan banzan ya kama shi ba. Tun da aka fara maganar Alhaji Manu bai ce komai ba, sai faman shafa gemun shi yake yi yana wani cije baki. Alhaji Musa ya ce, Alhaji Manu, ya kamata fa ka ce wani abu. Ka bar mu sai zuba muke yi. Yanzu fa gaba ɗaya waɗannan kayan suna hannun 'yan sanda. Me kake tunani idan har suka duba kayan nan suka ga abin da ke ciki? Sannan babbar matsalar ita ce Goga. Ina jin tsoron ya ji wuya ya faɗa musu gaskiya. Gaskiya ya kamata a san abin yi. Dan ni dai komai za a yi kar ku yarda sunana ya fito ciki. Ya faɗa yana huci zuciyarshi kamar za ta fito tsabar ɓacin rai. Gyara zama Alhaji Manu ya yi cikin muryarshi mai kama da ganga ya ce, kai Kolo, kira min wayar Inspector Haruna. Cikin wata ƙatuwar murya ya ce, an gama mai gida. Kana jin muryar shi ka san a cikin maye yake sosai. Sai wani lumshe ido yake yi. Me kake nufi ne Alhaji Manu? Ka san abin da kake faɗa kuwa? Inspector Haruna fa ka ce, ko ka san duk wani ƙulli da Inspector Abdulrahman yake yi tare suke yi da Inspector Haruna? Wata mahaukaciyar dariya Alhaji Manu ya bushe da ita ya ce, ba abin da ban sani ba Alhaji Musa. Inspector Haruna namu ne, na jima da sayen shi. Ni yake wa aiki a yanzu ba ƙasar shi ba. Don haka ku kwantar da hankalinku a wannan karon ba. Kolo ne ya katse shi da cewa, oga ga shi a kan layi. Amsar wayar ya kara a kunne cikin isa ya fara magana, kana ji na ko Haruna? Ina son a yau duk yadda za a yi ka ja abokinka zuwa wani wajen. Ka san ƙaryar da za ka yi mishi ya bi ka. Zan turo maka inda nake so ka nufa da shi kuma ka tabbatar ka yi aikinka cikin taku. Don ka san halin shi kamar mai gani har hanji. Ni kuma ka sani sam ban yarda da kuskure ba. An gama ranka ya daɗe, yadda ka ce haka za a yi, ina sauraron ka. Sai ka turo. Daga haka suka sallama suka kashe wayar. Ajiye wayar Alhaji Manu yayi yana wani murmushin mugunta ya ce, ku je ku yi baccinku har da munshari, a yau matsalar mu ta zo ƙarshe. Daga Alhaji Musa har Alhaji Buba dariya suka fashe da ita. Cikin matuƙar jin daɗi da jinjina ma Alhaji Manu don sun san tunda har ya faɗa musu hakan to tabbas ya samo musu mafita. Da kyau Alhaji Manu, aikinka yana kyau. Shi yasa nake son aiki tare da kai, da fatan kada mana shi za ka yi inda ba a dawowa. Don wallahi gayen nan ba ƙaramin sa mana ido ya yi ba, ba zai taɓa ƙyale mu ba. Ga shi na rasa abin da ya sa yallaɓai ya kasa sauke shi akan muƙamin shi bayan yana kallon irin ɓarnar da yake mana. Cewar Alhaji Musa. Dariya Alhaji Manu ya ce, akwai dalilin da ya sa yallaɓai ya zuba mishi idanu. Amma yanzu komai ya zo ƙarshe, sai dai in ya je lahira ya ci gaba da aikin a can. Gaba ɗaya dariya suka fashe da ita tare da tafawa. Alhaji Buba ya ce, kai amma Alhaji Manu gaskiya ka iya sharri, wato ma a lahira zai ci gaba da aikin nashi kenan. Ya faɗa yana dariya, ƙwarai kuwa. Cike da farin ciki suka ci gaba da ƙulle-ƙullen su ganin sun samo mafita. Kwance yake a falo a kan kujera sai faman latse-latse yake a waya. Fitowa Mamma ta yi daga bedroom ɗinta. Kallon shi ta ce, wai kai kam shalele hannunka baya gajiya da latsar waya ne? A yi ta abu babu gajiyawa sai ka ce ibada. A kan wayar nan ko abincin kirki ba ka iya zama ka ci. Wai ni kam me kake yi a cikin wayar ne?
Dariya Hisham ya ce, kai mamma, kullum sai kin mun magana akan wayar nan. Yauwa, wai har yanzu Abba na bai dawo ba ne? Tun ɗazun fa shi nake jira. Ni ma ban san abin da ya tsayar da shi ba yau, tun ɗazun nake zuba idon ganin shi. Dan ya ce min ba zai jima ba, amma kaga shiru. Kila akwai abin da ya tsayar da shi, cewar mamma. To ni dai zan je gidan su Ibrahim, zan duba maman shi, ba ta da lafiya. Na san kafin na dawo ya dawo, akwai maganar da nake son mu yi da shi. Hajiya Rabin ce ba lafiya, amma shine baka gaya min ba ɗan nan? Wai me yasa kake haka ne? Ai da na sani da na je duba ta ko? Ɗan yatsa na fuska ya ce, ki yi haƙuri mamma, na manta ne. Ai haka za ka ce tunda kai kullum cikin mantuwa kake. Sam ba ka ɗaukar komai da muhimmanci, shi yasa in an tambaye ka sai ka ce ka manta. To ka gaishe min da ita kafin na zo. To mamma, sai na dawo. In Abba na ya dawo ki ce ya jira ni please. Daga haka ya juya ya fita daga falon. Banda ihu ba abin da yake yi kamar zai tada wajen. Ɗaure yake hannu da ƙafa yayin da suka juyar da kanshi zuwa ƙasa. Ƙafafuwan shi suna sama a ɗaure. Kwana 3 kenan da ake gana mishi azaba, amma da yake mutum ne mai matuƙar taurin kai da kafiyar tsiya, sam ya ƙi yin bayani. Ruwa masu matuƙar sanyi ɗaya daga cikin jami'an da ke wajen ya ɗauko cike da bucket suka kwara mishi, wanda hakan ya sanadiyyar farfaɗowar shi a firgice sakamakon suman da ya yi saboda wahalar da yake sha. Bai gama dawowa hayyacin shi ba ɗaya daga cikinsu ya cire belt ya fara dukan shi da shi iya ƙarfin shi. Ai kuwa nan ya buga wani uban ihu yana roƙon su akan su daina dukan shi. Zaune yake cikin ofis ɗin shi, banda zarya ba abin da yake yi, gaba ɗaya ihun wannan wawan ya hana shi sukuni. Ya rasa wani irin mutum ne haka mai matuƙar kafiya kamar mutanen farko. Tsaki ya ja cikin matuƙar ɓacin rai da gajiyawa ya juya ya bar ofis ɗin nashi ya nufi inda ake dukan wannan mutumin. Duk abin da ke faruwa Inspector Haruna yana kallo, gaba ɗaya baya cikin natsuwar shi. Ganin irin yadda ake azabtar da Goga. Yana matuƙar jin tsoron Goga ya fara gajiyawa ya faɗa musu gaskiya. Gaba ɗaya ya kasa zaune ya kasa tsaye. Yana haka ya hango fitowar Inspector Abdulrahman, a harzuƙe ya nufi inda ake dukan Goga. Hankalin shi ne ya mugun tashi. Hankalin shi ne ya mugun tashi, nan da nan ya fara tunanin abin da zai yi don ganin ya dakatar da Abdulrahman daga zuwa wajen. Don in har ya karɓi ragamar azabtar da Goga, wallahi komai zai iya faruwa. Don mutum ne da ya san duk wata makasar mutum. Cikin ƙanƙanin lokaci zai iya gigita tunanin Goga. Da sauri ya fitar da wayar shi ya kira Alhaji Manu. A hankali ya fara magana, mai gida akwai matsala fa. Yanzu haka Inspector Abdulrahman ya shiga wajen da aka ƙulle Goga ana gana mishi azaba. Ya kamata ka yi wani abu don in har ya jima a ciki to komai zai iya faruwa. Daga can ɓangaren da sauri Alhaji Manu ya miƙe tsaye ba tare da ya ce komai ba, ya tsinke wayar da sauri sannan ya fara kiran wata lamba. Daga can ɓangaren aka ɗauka tare da cewa hello, hello sir, ya kamata ka yi wani abu. Yanzu aka ce wannan mayen Anatan ya tsare Goga da tambayoyi. What? Ok, zan san abin yi yanzu. Aka faɗa daga ɗayan ɓangaren sannan ya kashe wayar. Kiran Inspector Haruna ya yi, sun jima suna magana kafin suka yi sallama. Tsaye yake ya tsare Goga da manyan idanun shi masu rikita marasa gaskiya. Kallo ɗaya Goga ya mishi jikin shi ya fara rawa saboda tsabar kwarjinin da Allah ya mishi. Sun jima suna kallon kallo a tsakaninsu kafin hankalin Goga ya sadda kanshi ƙasa. Kamin a hankali Goga ya sadda kanshi ƙasa don sam ya kasa jurar kallon shi. Zuciyar shi sai ɗal-ɗal-ɗal take yi. Takowa ya fara yi a hankali ya nufi inda aka ɗaura Goga, yayin da duk wani taku da zai yi daidai yake da bugawar zuciyar Goga. Yana zuwa kusa da shi ya tsuguna daidai wajen kanshi da ke lilo. Ya sa hannun shi ya damƙi sumar kanshi. Hakan ya yi daidai da kiran wayar shi da aka yi. Ganin wanda yake kan layin ne ya sa ya miƙe da sauri tare da karas saita kanshi sannan ya ɗauki wayar. Hello sir, ya faɗa. Ban san abin da aka ce mishi ba sai ƙamewa ya yi tare da cewa okay sir. Juyawa ya da sauri ya fita daga wajen, barin ofis ɗin ya gaba ɗaya ya ɗauki motar shi ya bar station ɗin. Ajiyar zuciya Goga ya cike da jin daɗin tafiyar gayen nan kamar yadda suke faɗa mishi. Ya yi imani wannan aikin ogan shi ne, don haka duk da yana shan matuƙar wahala to zai ƙara dagewa don ya san ba za su taɓa barin shi a hannun police ba, dole za su fitar da shi. Sai misalin ƙarfe 11 ya kamo hanyar gida.
Zaune ya tadda Mamma a kan darduma tana karatun Alƙur'ani, da sallama ya ƙarasa shiga falon. Fuskar shi ɗauke da murmushi, sai da ta kai aya sannan ta ɗago da kanta. Cikin yanayin fara'a ta amsa sallamar tashi tare da yi mishi barka da zuwa. Amsawa ya yi yayin da yake zama kan kujera, tashi ta je ta ajiye Ƙur'anin a cikin wata loka sannan ta dawo inda yake. Dukawa ta yi a hankali ta fara cire mishi takalmin ƙafar shi tare da safa. Ta ajiye gefe sannan ta gyara zamanta ta fara matsa mishi ƙafafun. Lumshe idon shi a hankali, lokaci ɗaya ya ji duk wata damuwar shi ta yaye. Duk zafin da kanshi ya ɗauka wajen aiki sai ga shi a hankali yana jin kamar ba shi ba. A hankali ya furta, "Me yasa har yanzu ba ki bacci ba? Ba na ce ki daina tsayawa jira na har wani lokaci ba ki kwanta ba, bayan kin san cewa kina da buƙatar hutu sosai?" Kai ma dai Abban Shalele ka san cewa ba zan iya kwanciya ba tare da na ga dawowarka cikin gidan nan ba. Ko da kuwa za ka kai ƙarfe 2 na dare. Sai dai idan na tabbatar da ba za ka dawo ba kana aikin dare. Wannan ne kawai zai sa na kwanta, amma in dai na san za ka dawo to kuwa dole ne in jira ka ko ƙarfe nawa za ka kai. Murmushi Abban ya yi yana jin wani son matar shi na ƙara ratsa jijiyoyin jikin shi saboda irin yadda take tsananin ba shi kulawa kamar wani yaron goye. Duk da shekaru sun ji har gashi sun ajiye saurayi, sam hakan bai sa ta daina ba shi kulawa kamar yadda ta saba ba. Kullum za ka same su cikin farin ciki, kowannensu ƙoƙari yake yi ya ga ya faranta wa ɗan uwansa. Riƙo hannunta ya ce, "Zo mu je ki ji wata magana." Murmushi kawai ta yi ta kama hannun shi. Ta miƙe suka nufi bedroom ɗin Abba. Ba ƙaramin faranta ran junansu suka yi ba a wannan dare, wanda ba zai taɓa goge musu ba a cikin kundin tarihin rayuwarsu. Dare ne da suka faranta ran juna kamar za su haɗiye juna. Suna jin wani irin farin ciki kamar wasu sababbin aure. Har ƙarfe 2:30 idonsu biyu, sai daga baya ne suka tsarkake jikinsu. Sannan suka fara sallar nafilfili. Sai da suka yi sallar asuba sannan suka kwanta bacci, ai kuwa bacci mai nauyi ne ya awon gaba da su. Da yake weekend ne shi yasa suka shari baccinsu hankali kwance. Misalin ƙarfe 9 na safe yunwa ta fito da Hisham daga ɗakin shi, don dama shi kam sam baya wasa da cikin shi. Direct dining ya nufa, amma me? Sai ganin tebul ɗin yayi wayam ba komai a kai. Ɗan ɓata fuska ya yi, don Allah ya gani matsananciyar yunwa yake ji. Turo ɗan bakin shi ya gaba kamar wani ƙaramin yaro ya fara ƙunƙuni yana cewa, "Oh, wai tsofaffi ma sun iya soyayya, duba har yanzu wai mamma bata ɗora girki ba. Ko sai yaushe za mu karya yau?" Ya yi maganar yana riƙe haɓa. "In ka ji haushi kai ma sai ka yi auren ai." Ya ji an faɗa a bayansa. Juyowa ya yi yana ɗan sosa kanshi ya ce, "Barka da safiya Abba. An tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau son, an gama tsegumin mu?" Dariya Hisham ya ce, "To ai Abba bari dai kawai," ya faɗa yana dariya. "Shaƙiyin yaro, ai na ka faɗa kawai tunda ka mayar da mu wasu sa'anninka. Yanzu dai maza ka shiga kicin ka sama mana abin da za mu ci. Dan Maryam tana bacci kuma ba za a tashe ta ba sai ta tashi da kanta." Turo baki Hisham ya kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya tashi ya nufi kicin ɗin yana ɗan bubbuga ƙafa ƙasa kamar wani ƙaramin yaro. Da kallo kawai Abba ya bi shi yana murmushi. Tsakanin Maryam da Hisham bai san wa ya fi so ba. Yana musu wani irin soyayya mai matuƙar zafi. Dan a halin yanzu ba shi da wanda ya kai su, su ne duniyar shi. Yana fatan Allah ya tsare mishi su ya kau da idon maƙiya daga kansu. Dan ya sani sosai ake bibiyar rayuwar shi, kawai Allah ne bai ba su sa'a a kan shi ba har yau. Hisham kuwa sai mita yake yi a kicin don yunwa yake ji sosai, cikin shi sai ƙugi yake yi. Dankali ya soya da ƙwai ya dafa ruwan zafi sannan ya ɗauko sauran farfesun da mamma ta yi musu jiya da dare. Ya ɗumama sannan ya kwaso kayan ya kawo kan tebur. Hisham ya iya kalolin abinci sosai kasancewar duk lokacin da mamma za ta yi aiki tare da shi take yi yana taya ta. Tun yana ƙaramin shi har ya kawo yau, in dai yana gida to za ka same shi tare da mamma yana taya ta aiki. Wani lokacin ma har shara da wanke-wanke shi yake yi kamar wani mace. Har wannan lokacin Abba yana zaune yana duba jarida. Juyowa ya yi da sauri jin yadda ƙamshin abincin ya bugi hancin shi, dama shi ma yunwa ce ta tayar da shi daga bacci. Murmushi ya ce, "Sannu da aiki son, bari na taso na cika cikina." Dariya Hisham ya ce, "Abba, ba za ka jira mamma ba yau kai kaɗai za ka ci abincin ne? Babu ruwanka ɗan sa ido." Cewar Abba lokacin da yake zama kan kujerar. Dariya kawai Hisham ya bai ce komai ba, ya fara zuzzuba musu dankalin da wainar ƙwai.
Ta yi kyau har ta gaji sai ƙamshi ke tashi, sannan ya haɗa musu tea suka fara karyawa, suna ci suna ɗan taɓa fira da wasa da dariya. In ka gansu sai ka ɗauka abokai ne. Sannunku, wato kuna nan kuna karyawa kun manta da ni ko? Cewar Mamma da tun ɗazun take tsaye tana kallon su cike da so da ƙauna. Tana alfahari da mijinta da kuma ɗanta, kallon su kawai yana sanya ta cikin farin ciki. Da sauri duk suka kalli inda take, ta ci kwalliya sosai ta yi ɗas abinta. Kai ba za ka ce ta ajiye kamar Hisham ba. Tashi Hisham ya riƙo hannunta yana cewa zo mu je Mamma ki karya. Abba ne ya ce wai mu ƙyale ki mu ci abinmu. Hararar shi tai bata ce komai ba, daga shi har Abban dariya suka yi mata. Gaida Abban ta yi sannan Hisham ya gaishe ta, daga nan ya haɗa mata nata abincin ta fara ci. Haka suka gama cin abincin suka koma kan kujerun falon suka zauna suna ta fira cike da annishuwa. Haka suke koyaushe, kowa ya zo gidan sai wannan familin ya burge shi. Saboda yadda suke matuƙar ba wa junansu kulawa, kullum za ka same su cikin farin ciki da wasa da dariya. Kallon Hisham Abba ya ce son an fara siyar da fam na aikin ɗan sanda. Har na siya maka ma, na manta shi a ofis amma gobe zan zo da shi sai ka cike ko? Ya maganar yana kafe shi da ido. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.